أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da bayani a darasinmu na tarbiyya. A lokutan da suka gabata mun ji karatu akan abin da ya shahi abubuwa guda biyar da muke magana akan su, wanda su ne ba mu ƙare ba. Magana ta farko muka ce siffofi wanda ya kamata mai koyarwa, mai ba da tarbiyya siffanta da su, malami ne shi ko kuma uwaye, su siffanta da halaye da ɗabi'u wanda za su taimaka musu a wajen tarbiyyantar da ɗiya ko kuma ɗalibai. Abu na farko, su zama suna tsarkake niyya lokacin da suke aiki, su san suna ibada ne, suna neman yarda Allah da wannan. Su kuma abu na biyu shine su zama masu jin tsoron Allah, suna kiwon dokokin shi, suna bin umarnin shi, abin da ya umarce su, suna nisantar hani abin da ya hana su, su kiyaye dokokin shi kenan. Abu na uku wanda muke cikin shi shine ka zama mai kaskantar da kai. Idan kai mai tarbiyya, mai ba da tarbiyya ne kai uba ko kuma malami mai koyarwa mai ba da tarbiyya, ka zama mai kaskantar da kai, kada ka zama mai girman kai, mai jiji da kai. Wanda wannan mun ji bayani akan shi. Shine ya ce wato siffa ce wadda take ga malami ko mai ba da tarbiyya, wadda take ba shi sakamako ne ya samu tsira duniya da lahira, zai samu cin nasara a rayuwar shi ta duniya da ta lahira. Sannan ko mai ba da tarbiyya ko mai ilmantarwa, mai koyarwa, zan mai kaskantar da kanshi, mai sauƙin hali, wato wanda yake mai taushin hali kenan, ba mai tsanani ba. To wannan yana da kyau. Mai kuma yawan yahewa idan ɓata mishi, ya zama mai afuwa, mai yahewa, yana kamewa idan an ɓata mishi, sannan yana haɗa hushin shi, baya fusata an mai abu ko ya mai da martani, yana haƙuri, yana cije hushin shi, yana kame hushin shi. Sannan kuma baya raina mutane ko ya wulaƙanta mutane, baya wulaƙanta kowa, baya cin mutuncin kowa, yana ba kowa matsayin shi, yana girmama kowa da gwargwadon matsayin shi. Sannan baya ɗaga sautin shi akan wasu, ya nuna ya hisu, yana jiji da kai, yana ɗaga mutane sauti, yana musu harguwa da kuwa, musamman idan shi shugaba ne, yana yi na ƙasa gare shi kuwa, yana musu tsawa irin wannan, duka baya siffanta da wannan. Sannan baya munana ma kowa ta hanyar magana shi ko aikin shi, bai girman kai ga kowa, bai ganin ya yi wani. To sai ya ce mutum ya kamata ya san wannan, wato kuma zai iya neman sani ga duk wanda yake ƙasa gare shi, abin da ya shige bai sani ba, bai san shi, zai iya tambayar na ƙasa gare shi. Ba yadda kai ba ne, idan ya san wani ya san shi wani abu da bai sani ba, sai ya zo ya tambaye shi a bashi amsa wannan. To sai ce kada ya ji kuma neman ilimi, duk abin da ya san bai san shi bai nemi ilimin shi ya san shi a wurin wanda suka san abu, ya zan baya jin kumiyar neman ilimin abin da bai sani ba. Ya ce yana daga cikin ƙasƙantar da kai shine ga mai ba da tarbiyya ko mai ilmantarwa, ga dukkan ma 'yan uwa musulmi masu wato wanda za su siffanta da siffa ta ƙwarai, to su siffanta da wannan halaye. Mutum ya siffantu, wato ya zamo yana da abubuwan da yake tsara a rayuwar shi wanda suke tunatar da shi akan ayyukan alheri. Ya yi wani tsari wanda ko da yaushe yana akai na ayyukan alheri, ya zan yana bibiyar ayyukan alheri, duk inda ya ji wani abu mai kyau na alheri yana ƙoƙarin aikata shi, kuma yana ƙoƙarin bibiya domin ya kiyaye ya aikata. Ya zama yana tsara ayyukan shi, in mai ba da tarbiyya ne ko mai ilmantarwa, yana tsara aikin shi yadda ya kamata cikin tsari ba tare da ya samu matsaloli a ciki ba. Yana bibiyar hanyoyi masu taimaka mishi wanda za su amfanar da shi, su amfanar da ɗaliban shi ko kuma ɗiyan shi. Sannan ya kuma ba aikin shi mahimmanci, ya sa abin da yake yi abin nan mai mahimmanci ne. Idan shi malami ne ko kuma tarbiyyar da yake ba da, in shi uba ne, ya san abin nan aikin lada shike, ya san matsayin abin da yake yana da kima, yana daraja, zai samu ladar wannan. Sannan kuma kasancewar mutum wato yana da ƙasƙantar da kai, yana dukar da kanshi, baya girman kai, ba jiji da kai, wannan yana jawo mishi soyayyar mutane da ƙaunar su zuwa gare shi. Kenan za su yarda da shi, za su ƙaunace shi a irin wannan. Duk wanda ya zama mai sauƙin hali, mai sassaucin hali, bai da girman kai, bai raina mutane, to zai samu soyayya a wajen mutane. To sai ya zamo ya samu karɓuwa a wajen jama'a kenan. To ce ka kasance mai ƙasƙantar da kanka, mai wato dukar da kanka, kada ka zama mai girman kai, mai jiji da kai. Sai Allah sanya albarka a cikin rayuwarka da albarka a cikin abin da kake gudanarwa kenan. Ka sani lalle mai wato ƙasƙantar da kanshi ga Allah, to wanda ya ƙasƙantar da kanshi ya ɗauka shi ba kowa ba ne, bai kowa ba.
Yana kaskantar da shi to kan shi kenan a halittu da kuma mahalicin shi, bai girman kai, bai jin wuyar aikin alheri ko bai jin wuyar neman ilimin abin da bai sani ba, kuma bai girman kai ga mutane, bai jiji da kai gare su. To duk wanda ya kaskantar da kanshi, wato Allah sai ya ɗaukaka shi a duniya da lahira kenan. Wato yadda ya zo a wata ruwaya ko hadisi, wanda duk ya zama wato man tawada lillahi rafa'ahu wato fi dunya wal akhirah, rafa'ahu Allah fi dunya wal akhirah. Wanda duk ya yana kaskantar da kanshi ga Allah, kuma yana kaskantar da kai gaban Allah, baya girman kai, baya jiji da kai, baya kuma raina dokokin Allah, baya raina mutane, to ya zama mai sauƙin hali, mai kaskantar da kanshi, Allah sai ya ɗaukaka shi duniya da lahira. To wannan shine cikin maganganun da muke akan su. To abu na huɗu wanda ya ce mutum ya kamata ya kiyaye shine ya zamo yana jin wannan, yana jin girman aikin da aka ɗora mishi na wato tarbiyyantar da ɗayan musulmi da kuma ilmantar da su. Ko 'yan uwaye ne su tarbiyyantar da ɗayansu ko su ilmantar da su, su ɗauka wannan matsayin abin da suke ibada suke, kuma aiki ne mai mahimmanci mai girma suke yi, za su samu ladan wannan. Kuma su sani amana ce Allah ya ɗora musu akan wuyansu, amana ce Allah ɗora musu mai girma wanda sai ya tambaye su akan ta ranar alkiyama. Wato wannan magana ta cewa an ɗora musu nauyi akan su na tarbiyyantar da ɗiyansu ko tarbiyyantar da al'umma musulmi idan masu ba da tarbiyya ne ko masu ilmantarwa, to mas'uliya ce Allah ɗora musu, nauyi ne wanda Allah ɗora musu mai girma a kansu, wanda sai ya tambaye su, kuma amana ce zai tambaye su ranar alkiyama. Wato wannan abu ne wanda yake tabbas ya tabbata, kuma sai Allah tambaye su shi, zai musu hisabi ranar alkiyama kenan. Ya ce lalle mutum ya sani babban aiki ne Allah ɗora mishi idan ya zamo mai ilmantar da al'umma ne, shi mai ba da ilimi ne, mai ba da tarbiyya ne, shi malami ne shi, ko kuma uwa da suke ba ɗayansu tarbiyya, to babban sha'ani ne suke yi, babban aiki ne, sannan babban wato matsayi ne Allah ba su. To sai yake cewa a wani lokaci ana gani mahimmancin masu ba da ilimi da masu ba da tarbiyya ya mahi mahimmancin wato wanda suke ɓangare na kiwon lahiya. Kasan a cikin al'umma kowa da ɓangaren shi, za ka ga rayuwa tana tahiya ne a ilmance tare da ilimi, tana tahiya tare da lahiya, tana tahiya tare da wato kwanciyar hankali, ko a samu ilimi, a samu zaman lahiya, a samu kuma ita lahiyar kanta. To na yake cewa mahimmancin da ke ga tarbiyya a cikin al'umma da kuma ilmantar da mutane, ilmantar da su, su yi ilimi su zama su tarbiyya, to mahimmancin shi ma ya yi mahimmancin wato ka koyi ilimin likitanci. Bi ma'ana an san cewa idan babu ilimi ga mutane sannan babu tarbiyya gare su, to babu wani fanni da za su shiga na rayuwar su samu cin nasara, su samu ci gaba. Da haka sai suna da ilimi suna da tarbiyya ne za su bi wani fanni kuma su ci gaba a cikin shi. Kenan fannin ilimi yana gaba ga fannin kiwon lahiya misali, domin ai sai an yi ilimin ma ake zuwa a nemi sanin kiwon lahiya, ko sai an yi ilimi a san menene za a karanta domin a yi kiwon lahiya da shi. In babu ilimi ba za a ma likitanci ba kenan. Shi yasa ya ce matsayin ilimi da masu ba da ilimi da masu ba da tarbiyya to yana gaba ma ga matsayi na wato masu kula da kiwon lahiya. Ya ce lalle wannan al'amari ne babba idan Allah ba mutum ya ɗora shi akan nauyi na ilmantar da al'umma da ba su tarbiyya, wato ya san abu ne mai matsayi Allah ba shi, sannan kuma Allah ya ɗora shi akan aiki mai mahimmanci, wato zai kula da tarbiyyar al'umma da kuma ilmantar da su kenan. Kenan mutum ya yi ƙoƙari wato ya nemi duk wata hanya da za ta taimaka mishi a wajen kula da aikin shi da lura da abin da Allah ɗora mishi da ba da wannan abin cikin wato mahi kamalar siffa kenan. Ya sa abu ne mai matsayi Allah ba shi. To da haka sai ya ƙoƙarin bibiyar hanyoyin da za su taimaka mishi ya ƙara samun hanyoyi na ƙarin ilimi da ƙara ba wato ba da himma domin ya ƙara tarbiyyantar da ɗiyan musulmi da ilmantar da su. Da haka al'amari ne babba. Ya ce abin da dai ake nufi shine lalle wannan abu ne wanda yake ya game komi, babban kuma saƙo ne zuwa ga al'umma ta musulmi gaba ɗayanta, wanda ta shahi kowa da kowa ne. A samu ilimi, a samu tarbiyya a cikin al'umma, sai a samu ko mutane su zama mutane na gari.